Assalamu alaikum. Shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya hana King of Squat, wato wanda yake training ɗin ƙara ɗuwawu wa maza da mata na South Africa, ya hana shi shigowa ƙasan shi, inda za a yi event ɗin on 8 of this month, 8 ga watan nan za a yi. Shi Ibrahim Traore ya hana shi, ya ce ba zai yiwu ba ya zo ƙasan shi saboda mutanen ƙasansa suna da tarbiyya. Sannan kuma ya gano cewa akwai security threat, wato akwai rashin tsaro, saboda rashin tsaron da suke fama da shi ba zai bar shi ya zo ya event ba. Amma abin da dai Ibrahim Traore yake nufi, yana nufin cewa dai shi bai da tarbiyya, ba zai zo ya lalata tarbiyyar mutanen ƙasan shi da ƙarin ɗuwawu, a ce namiji yana da ɗuwawu kamar ɗan daudu ba ko kuma ɗan luwaɗi ba. Don haka su wannan duk abubuwan da Turawa suke yi su ga sun ɓata tarbiyyar mutanen Afirka, Ibrahim Traore ba zai yi welcoming ɗin shi ba. Idan kuka iya tunawa, akwai wani musicians a Najeriya, Burna Boy, kafin ya musulunta ya so ya ziyarci ƙasan Burkina Faso, inda shi Ibrahim Traore ya ce masa ba zai iya shigo ba, saboda Ibrahim Traore yana tunanin cewa kaman Western country, ƙasashen Turawa ne suka turo shi. Don haka idan kuka iya tunawa, Ibrahim Traore yana fama da batun juyin mulki da ake so a mishi. An yi attempting ɗin a yi mishi juyin mulki har sau 18, amma ba a yi nasara ba. So don haka yana ɗaya daga cikin, a yanzu Ibrahim Traore baya tafiye-tafiye, yawo ya bar ƙasan shi ya koma wani, ya je wani ƙasa, yanzu bai cika yi ba saboda yawan ƙoƙarin juyin mulki da ake so a yi mishi daga Faransa, daga Turawan Yamma wanda ba sa son shi, suna so su mishi juyin mulki. Sannan kuma a bisani shugaban Assimi Goita, shugaban ƙasan Mali, ya nuna rashin jin daɗinsa dangane da abin da Turawan Yamma suke musu, suka ƙirƙiro Boko Haram da kuma 'yan ta'adda saboda su rage musu ƙarfi, sannan kuma ya zama na kuɗin da suke samu na cikin kuɗin da suke samu na ƙasa ya ƙare a siyan makamai da kuma yaƙi da 'yan ta'adda, saboda kar su yi aiki, saboda a yi blaming ɗinsu, su Western power su ringa ɗaura shugabannin da suka ga dama wanda suke so. Shi ne kawai ya ce abin da ƙasashen Turawa suke musu, ba sa so su yi succeeding. In ma sun yi succeeding, sai dai su kawo wani shugaban da su suke so su ɗaura, ba wai wanda mutanen ƙasa suke so ba. Ya ce wayannan Boko Haram da ake ganin su da suke da West Africa, wanda suke arewa maso yamma, misali kamar Mali, Burkina Faso, Niger, Nigeria da sauran ƙasashe, ya ce wayannan Turawa ne suka ƙirƙiro musu, suka ba su makamai su ringa yaƙan su saboda su rage musu ƙarfi, sannan kuma aikin ci gaba da za a yi a ƙasashen ya zama na cewa babu aikin ci gaba. Kawai abin da suke niyya kenan, ya ce abin da suke yi kenan. Don haka sun riga da sun gano su, ba su da wani niyya mai kyau akan mutanen ƙasashen Afirka. Shine kawai abin da yake faruwa. A bisani a nan gida namu Najeriya, shine faston da ya kai wannan ƙorafi wa Parliament na America, wanda ya ce Najeriya ana kashe Kiristoci a Najeriya. Yanda ya ce ana kashe Kiristoci a Najeriya, har ma gwamnatin America suka taso suka ce, suke warning, suke gargaɗin gwamnatin Najeriya akan cewa idan ba su daina kashe Kiristoci ba, to su kuma za su ɗauki mataki a kansu, inda suka ce za su kashe wayannan 'yan ta'adda. To wannan fasto ɗin, labarin da ya ƙirƙiro kawai labari ne na ƙarya. It is unfounded statement. Shi kansa ma yana tsoron shigowa ƙasa, yana tunanin cewa ransa baya cikin yana tunanin cewa za a iya kashe shi a koyaushe, kamar yadda yake ya nuna yana tsoron shiga country. Inda Nigerian government suka ce kowane church yanzu za a ajiye musu security, za a ajiye musu sojoji ko 'yan sanda wanda za su ringa kula da su. In fact, Musulmai ma sun fito sun yi magana, suka ce musu to ai su aka fi kashewa a yankin. Shine Kiristoci suke cewa ai wanda suke kashe su Musulmi ne 'yan uwansu. Shine aka ce to wanda suke kashe Musulmi a Plateau fa, wanda suke kashe Musulmi a Plateau da Benue, faɗa nan da ya faru, ai an kashe duk wanda aka samu a hanya. Ya ce Janar Alƙali fa da aka kashe shi, wanda aka kashe shi a Jos, suwa suka kashe shi? Kiristan ne suka kashe shi. Don haka Kiristan suna kashe Musulmai, 'yan ta'adda kuma suna kashe Kiristan, suna kashe Musulmi. So don haka kashe wanda ake yi, ana kashe kowa da kowa ne. Kowa ya san cewa a Najeriya yanzu ba a kashe wani, an fi kashe Musulmai ma. Kuma 'yan ta'addan nan ai Turawa ne suke ɗaukan ɗawainiyarsu, ai Amerika ne da Ƙasar Ingila suke ɗaukar ɗawainiyar wayannan mutane saboda su ga ƙarshen Musulunci, kuma Allah ya fi ƙarfinsu, shine kawai. A bisani kuma shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya fito fili ya ce zai ɗau mataki mai tsauri akan ƙasar Isra'ila idan suka yi kuskure suka ƙwace yankin na West Bank, yankin na West Bank. Idan suka ƙoƙari suka ƙwace shi, to tabbas za su ga fishin shi da kuma fishin ƙasashen Turawa gaba ɗaya, kuma za su ɗauki mataki mai ƙarfi a kan shi. Don haka ya yi magana ne da shi da ya haɗu da Prime Minister ƙasan Palestine na yanzu, wanda suka gana suka tattauna akan ya za a yi a tabbatar wa ƙasan Isra'ila statehood na Palestine, wato ya za a tabbatar da ƙasan Palestine, statehood na Palestine. Suna ƙoƙarin yadda za a tafiyar da gwamnati, inda Amerika suke suggestion cewa a kawo tsohon Prime Minister ƙasan Tony Blair, Prime Minister ƙasan Ingila, ya zo ya ringa shugabancin ƙasan Palestine, inda Palestina suka ce ba su yadda ba, ƙasashen Larabawa ma suka ce ba su yadda da wannan abu. Ya za a ce wannan ba yaran su ba, shugaban su ba, a ɗauko musu a ce ci gaba da musu mulkin su? Inda Amerika kuma suka ƙara suggestion, suka ce a yankin Gaza suna so su kawo sansanin sojan su wanda za su zauna su ringa lura da abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Palestine. Za su kawo sansanin sojan su a Gaza. Sannan kuma shi Emmanuel Macron ya yi warning ɗin su ƙasan Isra'ila akan cewa fa su sani cewa fa ba fa za su yadda ba su ƙwace yankin inda Palestina, Larabawan Palestine wanda suke zaune a layin West Bank, a ce za a ƙwace musu yankunan su a kore su. Ya ce ba zai taɓa yadda ba, don haka ba sa goyon da shi da takwaransa na Turai, ba sa goyon bayan wannan kudirin, kuma in sun ce za su yi kuma za su ga ɓacin ransu, kuma za su ɗauki mataki a kan ƙasan Isra'ila. A bisani kuma ƙasan Iran ta fito fili ta ce, a bisani ƙasan Iran ta fito fili ta ce ta shirya tsaf don faɗa da ƙasar Isra'ila in ƙasar Isra'ila ta kai musu hari. Ta shirya tsaf, ba ta tsoro, ba ta shakka, duk wani abu da zai faru ya faru, su dai sun shirya tsaf. Duk wani inda suke da rauni sun shirya don su ga cewa sun fuskanci ƙasar Isra'ila. Kuma sun ce sun nan in sun tashi a lokaci ɗaya za su kai hari da makami mai linzami guda 2,000, za su harba shi ƙasar Isra'ila. Suka ce kamar yadda da faɗan nan da aka yi tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran, ya ce kawai missile guda 700 ne kaɗai suka wannan ɗin shi, guda 700 ne kaɗai suka lalata shi. To wannan karon suna so a lokaci ɗaya kawai za su harba guda 2,000 ne zuwa ƙasar Isra'ila. Kuma suka ce sun ƙera wani makami wanda zai rusa gida da ke ƙasa, inda Yahudawa yawanci suka koma ginin ƙasa, ginin ƙasa. Suka ce sun ƙera wani makamin da zai rusa gidajensu da ke ƙasa. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba in kana neman cikakken labarin da ya shafi siyasan duniya. Allah sa mu dace.